Sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a tashar mu Voice of Hausa, inda muke karanto muku littafin mu mai suna Tarko Na Ya Kama, wanda Lubbata Isa Lawal ta rubuta, ni ko Maryam Abubakar Buzuwa nake gabatar muku da karatun. Ci gaban karatun kashi na shidda. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya sanya hannunsa yana mayar mata da kitson kalabarta da ya zubo mata akan fuskarta. Bana son kukan nan. Ya janyo ta zuwa jikinsa yana lallashi. Ki daina kuka, kin ga ba ke kaɗai kike ba, kina tare da bebin mu. Ya lalubo kunnenta yana raɗa mata, babu wanda ya isa ya raba mu ni da ke, sai kuma na aure ki. Duk rintsi duk wahala. Kalaman Adamsi sun yi mata daɗi, sun kuma wanke mata zuciya. Hakan ya sanya ta kuma narkewa a jikinsa. Please, kwanta ki huta baby na. Ya riƙe hannunta yana shafa ƙasan mararta. Ta limshe idanuwanta tana murmushi. Bari in sanya a kawo miki abinci. Wanka nake son yi saboda duk jikina ciwo yake min. Ina tare da gajiya. Okay, ki je ki fara yin wanka. Bayan ta fito daga wanka, shi ma Adam ya yi wanka, suka ci abinci. Daga bisani bacci ya kwashe su domin su huta. Bayan Adam sun bar gidan Daddy da Mommy, suka ci gaba da kumfar baki, tamkar Adam yana a gaban su. Ya ce, ai ko mai yaron can zai yi, sai ya rabu da yarinyar nan, domin ko ba zan amince mu haɗa zuri'a da arniya ba. Mommy ta ci gaba da cewa, ai shi ma ya san abin da ya yi, tamkar tatsuniya ce yake. Haka nan sai ya ɗebo mana wannan yarinyar ya ce zai aura, mu ƙyale shi. Dad ya amsa zancen da cewa, ni fa yaron nan bai taɓa ɓata min rai irin na yau ba. Haka dai waɗannan bayan Allah suka kasance a cikin jimamin wannan al'amari. Bayan sai tashi daga bacci suka kuma yin wanka, Adam ya ɗauki Alero da nufinsa zagaye gari. Alero sai santin ƙasar Spain take yi, Adam kuma yana yi mata dariya, wai yau ta zama baƙauya. Sai dai kuma ta wani ɓangaren Alero tana tare da matuƙar kishi saboda yadda ta ga 'yan mata suna ta kai ma Adamsu hari, sai dai yana share su saboda baya son ya yi abin da zai kuma tayar mata da hankali. Alera kuwa tunani take a cikin zuciyarta, ya zamar mata tilas ta ƙara azama domin ganin ta mallaki Adamsu ita kaɗai. Tana bala'in kishi akan duk abin da take so. Ta tsani ta ga ko da kallon wata ɗiya mace Adam ya yi, balle ya kai ga yayi mata murmushi. Ba dan ta gaji da ganin gari ba, ta ce ma Adam su koma masaukinsu, ta gaji. Ta faɗi haka ma saboda tana ganin alamun 'yan matan Turawan nan za su iya ƙwace mata Adamsi. Hakan kuwa aka yi, ya bi umarninta suka koma masauki a gajiye. Tsayin kwanakinsu 7 kenan a hotel ɗin suna ta masha'arsu. Sam ya ma manta da maganar mahaifansa, ko marmarin bin hanyar gidansu baya yi. Wannan abu yana matuƙar damun mahaifansa, don haka ma yanzu haka zaune suke a falo tare da mom da dad, suna shawarar yadda za su ɓullo ma wannan lamari na Adam, domin duk yadda suke tunani abin ya wuce nan. Mom ta ce, a gaskiya Dad, kamata ya a kira wayar Adam, yau fa satinsa ɗaya kenan rabon shi da gidan nan. Dad ya jinjina kansa game da ɗauko wayar hannunsa ya kira number Adam. A lokacin kwance suke, Alera Shu'uma tana ta zuba masa ruwan shagwaɓa. Ringing ɗaya biyu, Adam ya lalubo wayarsa. Ya duba ya ga Dad ne yake kiransa. Muddin ya ɗauki wayar sai ya mayar da ita har ta yi ringing ɗin ta katse. Cikin wasu 'yan daƙiƙu ta kuma yin ringing, kamar ba zai ɗauka ba. Ya dai daure ya ɗauka, ya kara wayar a kunnensa. Ya gaishe da daɗin. A fusace Dad ya ce, ni ba zan ansa gaisuwarka ba. Yanzu Adam, ashe har za ka iya barin mu saboda budurwa? Rabanka da gida tun ranar da ka sauka garin nan. Adam ya ce, Dad, ku yi haƙuri, ba wai na guje ku ba ne, ya kamata ku so abin da nake so. A fusace Dad ya ce, an ƙi a barka da ita ɗin, sha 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 kawai, kuma wallahi maza ka zo gida, ina son ganin ka yanzu yanzu, ba sai an jima ba. Yana gama faɗar haka ya kashe wayar. Adam ya kalli Alero ya yamutsa fuska ya ce, zan je gida, Dad yake son gani na. Alero ta zumbur ta tashi zaune, ta riƙo hannayensa ta ce, please honey, kada ka bari a ce za a raba mu. Muddin bana tare da kai, rayuwata za ta kasance a cikin haɗari. Hawaye suka fara wanke mata fuska, ya janyo ta zuwa jikinsa yana goge mata hawayen. Kada ki saka wannan damuwar a cikin ranki, domin kuwa ko ruwa da iska ba za su hana na aure ki ba muddin ina raye. Ta ji daɗin kalamansa, ta ɗago kanta ta kalle shi game da yi masa murmushi. Ya yunƙura ya ce, bara in je gun Dad in dawo, ba zan daɗe ba. Ta kalle shi tana limshe masa idanuwanta, ta yi masa rakiya har zuwa wajen hotel ɗin. Sai da ta ga tashin motarsa sannan ta koma cikin hotel ɗin. Mai gadi ya buɗe masa gate ɗin gidansu, ya shigo ya faka motarsa, ya nufi hanyar da za ta sada shi da cikin falon gidan. Daddy yana zaune yana kallon labarai da ake yi a tashar CNN. Adam ya shigo ya nufi gun Dad ba tare da ya yi mashi sallama ba, sai dai kawai ya ce masa, "Hi Dad." Dad ya ɗago kansa ya kalli Adam da yake shirin zama kusa da kujerar da Daddyn yake zaune. Mommy ta fito daga kicin, hannunta yana ɗauke da faranti wanda aka zubo kayan marmari irin su apple da watermelon. Ta janyo center table ta ɗora. Adam ya ce, "Mom, barka da gida." Ta ce, "Barka ka dai. Sai yau muke ganin ka." Adam ya yi murmushi game da shafa sumar kansa. Mom ta ɗauki apple guda ta miƙa ma Daddy, ya amsa ya gutsura kaɗan ya ajiye. Ya maido dubansa ga Adam ya kira sunan shi. Adam ya ɗago kai ya dube shi ba tare da ya amsa kiran sunan da ya yi mashi ba. "Adam, wato ka ƙi jin magana ta ko? Na ce ka ɗauki wannan yarinyar da ka zo da ita, ka mayar da ita Najeriya, amma sai ka ƙi, kai kunnen uwar shegu da mu ko? Baka ɗauki magana ta da muhimmanci ba don ka raina ni. In baccin shashanci irin naka, me za ka yi da macen da ba addinin ku ɗaya ba?" Adam ya ce, "Dad, ni fa ina matuƙar son yarinyar nan, ba zan iya rayuwa ba sai da ita." Dad ya fusata ya ce, "Ka san Allah, muddin ina magana na kuma jin ka ce ba za ka iya rayuwa ba sai da wannan arniyar, sai na makure ka, ka mutu ma kowa ma ya huta." Mom ta ce, "Ai na lura sam yaron nan bai san inda kansa yake yi masa ciwo ba. In bayan shashanci, me ya haɗin musulmi da kafiri?" Adam ya yi magana cikin gunaguni ya ce, "Mom, ku daina kushe Alero, yarinya ce natsatsiya mai hankali da sanin ya kamata." Dad ya katse mishi maganar da yake ta hanyar daka masa tsawa ya ce, "Kai mana shiru, ba ma son rashin kunya. Kuma daga yau muddin baka baro hotel ɗin nan ba, to ka sani babu ni babu kai." Adam ya ɗago kan shi a ruɗe ya kalli Dad. "Please Dad, kada mu yi haka da ku. Ku bar ni da Alero, ina matuƙar son ta. Zan iya yin komai domin na ga na mallake ta." A fusace Dad ya ce, "To dan ubanka, ka je ka yi duk abin da kake ganin za ka yi, sha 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 kawai da kai." Adam ya ce, "Dad, ka yi haƙuri." Dad ya ce, "Ai in ka ga na yi haƙuri, to ka rabu da wannan yarinyar. Ka ji na faɗa maka, zan yi mugun saɓa maka akan yarinyar nan." Adam ya tashi ya fice daga cikin falon. Adam ya faɗa ma Alera buƙatar Dad ɗinsa na son ya koma gida. Ta nuna matuƙar damuwarta akan hakan. Adam ya samu ya lallashe ta ta hanyar faɗa mata tausasan kalamai masu tsuma zuciya. A hakan dai har ya samu ya shawo kanta akan zai rinƙa zuwa gida yana kwana saboda hankalin iyayensa ya kwanta. Da daddare misalin ƙarfe 12:30 na dare ya bar gun Alero ya nufo gidansu. Mai gadi ya buɗe masa gate ya shige. Hakan ya yi daidai da fitowar Dad daga ɗakin baccinsa. Ya leƙo daga can kan bene yana hango Adam. Adam ne ya shigo, ya duba agogo, ya ga lokaci ya jinjina kansa, amma ba tare da ya ce masa komai ba, ya koma ɗakinsa ya kwanta. Adam kuma ya nufi ɓangarensa. Tsayin kwanaki 3 kenan Adam yana dawowa, Dad ɗin yana ganinsa, sai dai ya ƙyale shi, bai ce masa komai ba. Daren yau kam Adamsu tare yake da Alero, domin ko ta ce ta gaji da kwana ita kaɗai a hotel. Dole Adam ya taho da ita. Dad yana tsaye daga can kan bene, ya hango Adam ya shigo tare da Alero. Ya yi bala'in yin mamaki, ko da yake bai kamata ya yi mamaki ba, tunda ya daɗe da sanin Adam yana hulɗa da matan banza a waje. Alero tana raɓe a jikinsa, sai wani lallaɓa ta yake yi, suka nufi ɓangarensa. Dad ya fara zariya, ya kai goro ya kai mari, ya ma rasa wanne kalar tunani zai yi. Da sauri ya nufi bedroom ɗinsa, ya tura ƙofar ya shiga, ya hango Mom tana kwance tana baccinta cikin natsuwa, kamar ya tashe ta ya faɗa mata abin da yake faruwa. Sai kuma ya yi tunanin idan ya yi mata hakan bai mata adalci ba, don haka ya koma kan gado ya kwanta. Amma batun ya rintsa idanuwansa da sunan bacci, hakan bai taso ba. Tunani barkatai sai zo masa suke yi. Washe gari Dad ya fito ya samu mai gadi ya faɗa masa kada ya kuma ganin ya bar Adam ya shigar masa da wannan budurwar a cikin gida. Dad ya yi ma mai gadi gargaɗi da kakkausar murya. Mai gadi ya ce ya ji, hakan ba zai kuma faruwa ba. Dad ya fice zuwa ofis ɗin domin ko Mommy bai faɗa ma abin da yake faruwa ba. Zuwa ƙarfe 11:30 na safe Adam ya fito tare da Alero, wai zai mayar da ita hotel. Akan hanyarsa ta zuwa hotel suka haɗu da budurwar Adam, ta tsayar da shi. Da kamar ba zai tsaya ba, amma ganin yadda ta nace masa da ɗaga hannu ya sanya ya tsaya. Abinka da Turawa, aiko yana fitowa kawai sai ta rungume shi game da shafa kansa, ta yi missing ɗin shi. Aiko Alero ta ji wani masifar kishi ya turnuƙe ta. Ji take tamkar an shaƙe mata wuya. Ta waigo ta ga yadda budurwar nan ta wani ɗora hannayenta akan kafaɗunsa tana rausayar masa da idanuwa. Hakan ya bala'in ƙara ƙule ta. Da sauri ta ɓalla murfin motar ta fito, ta yi gaba abinta. Adam bai ankara ba sai da Alero ta tafiya mai nisan gaske, sannan ya waigo ya ga bai ganta ba. A rikice yake tambayar wannan budurwa wai ina ta ga Alero ta yi. Ta yatsa na fuska game da ce masa ita ma bata sani ba. Adams ya faɗa cikin mota ya tashe ta da sauri ya soma tafiya. Alera tana ganin wani park sai ta faɗa a ciki.
Ta nufi gurin wata itaciyar ayaba ta zauna, ta rasa mai ke mata daɗi. Ji take tamkar ta shaƙe kanta ta mutu ta huta. A hankali take jin saukar wasu 'yan siraran hawaye akan fuskarta. Daga can nesa da ita wani photographer ne yake ta aikinsa na ɗaukar hoto. Tun a lokacin da Alera ta shigo sai ya ji ta burge shi, hakan ya sanya ya ƙaraso gun da take ya ringa ɗaukar ta hoto. Hakan ya yi daidai da shigowar Adam cikin park ɗin. Ya hango Alera ya saki wata ajiyar zuciya, da sauri ya iso gun, bai tsaya wata wata ba ya hankaɗe wannan mai hoton, ya hau dukan sai yana ta duka. Da ƙyar Alero ta janye Adamsi daga kan wannan mutumin, tana ta zuba ma Adam ruwan masifa. Saboda me zai daki wannan saurayin? Shi bai ga abin da ya faru tsakaninsa da budurwarsa ba. Adam ya ce, "It is okay, na ji na yi laifi, please ki yafe min, ba zan kuma ba." Alera ta share tamkar ma bata san yana yi ba. Ya zagayo ta bayanta, ya lalubo hannayenta ya riƙo, ya ci gaba da raɗa mata kalaman rarrashi a cikin siga ta soyayya. Ta sanya hannunta da nufin ta janye shi daga jikinta, amma sai ta ji ta kasa. Dole ta haƙura ta ci gaba da aika masa saƙonnin da yake son aika mata. Da ƙyar ya samu ya shawo kanta, suka nufi motar. Ko da suka isa hotel ɗin nan ma lallashi ya ci gaba da yi. Alera kam tana da matuƙar kishi, yau ma kamar jiya da daddare. Adam ya ce Alera ta shirya su je gidansa su kwana a can. Adam ya danna ma mai gadi hon, mai gadi ya taho ya buɗe gate. Adam ya fito daga mazauninsa ya buɗe ma Alera ƙofa. A cewar ta bacci take ji, don hakan ya raba ta a ƙirjinsa. Mai gadi yana ganin Alero ya wani finciko ta daga jikin Adam ya ce, "Ba za ki shiga ba, 'yar iskan nan, oga ya ce kada na barki ki kuma kwanan masa a cikin gida." Alera ta waigo ta ɓalla mai gadi wata muguwar harara. Adam ya yi magana a fusace ce, "Wannan wani irin wulaƙanci ne, kai har hannunka ya isa kai kan wannan?" Ya nuna Alero. Mai gadi ya ce, "Ai oga ne ya ce kada na sake na barta ta shiga a cikin gidan nan." Adam ya fusata sosai ya ce, "Kai ɗin baka isa ba." Ya janyo hannun Alero da nufin su shiga cikin gidan. Mai gadi ya kuma finciko Alero ya wanka mata mari. Ji kake tas. Alero ta dafa kuncinta. Adam ya nufo mai gadi ya fara kai masa duka game da cewa, "Kai har ka isa wannan ƙazamin hannun naka ya kai akan jikin wannan yarinyar?" Adam ya sanya ƙafarsa ya shuri mai gadi ya faɗi ƙasa, ya janyo hannun Alero suka yi gaba. Mai gadi kuma ya ci gaba da bambamin faɗansa. Adam ya shiga ɓangaren mahaifinsa ya samo ma Alero abinci ta ci, ta yi wanka, ta saka kayan bacci. Da suka zo kwanciya, cewa ta ba za ta kwanta a kusa da shi ba, wai yau baby baya buƙatar shi. Duk yadda ya so ya lallashe ta abin ya ci tara, dole ya ƙyale ta. Dad ya fito ya tarar da mai gadi zaune tare da ƙatuwar jakarsa, ga bakinsa a kumbure. Dad ya ƙarasa isa gun da mai gadi yake ya tambaye shi, "Lafiya, mai ke faruwa?" Mai gadi ya ce, "Ranka ya daɗe, Adam ne ya yi min wannan raunin sakamakon ya zo da wannan yarinyar na ce ba zai shiga ba. Shi ne fa ya yi min wannan dukan. Shi ne fa ni kuma na ga ya dace na bar aiki gidan nan tunda ba zai bar ni na yi aiki na ba." Dadi ya fusata ya ce, "Ƙarya yake, maza je ka kirawo mai shi." Mai gadi ya ƙwanƙwasa ƙofar Adam ya fito, yana ganin mai gadi ya watsa masa harara game da cewa, "Oga yana son ganin ka." Adam ya ce, "Naji." Ya koma cikin ɗakin, sai da ya ga damar fitowa sannan ya fito. Ya hango Dad ya isa gun da yake tsaye, sai wani cika yake yana batsewa. Dad ya ce, "Kai me yasa baka jin na hana ka tarayya da wannan yarinyar ba, amma ka ki mayar da ita Najeriya ko?" Adam ya ce, "Dad, ina son yarinyar nan fiye da tunanin duk wani mahaluki." Dad ya fusata ya ce, "Ka rufe min baki, marar kunyar banza, marar kunyar wofi." Momi ta ji hayaniyar haka ya sanya ta fito ta hango Dad da Adam, ga mai gadi tsaye curko-curko. Tabbas ta san babu lafiya, hakan ya sanya ta ƙarasa isa gun tana tambayar me ke faruwa. Dad ya ce, "Akan wannan yaron Adam mana, ki duba ki ga yadda ya daki mai gadi saboda ya zo da wannan budurwar tasa ya sa hannu ya daki mai gadi akan aikinsa. Ni ne na ce masa ban amince ya bar shi ya kuma shigowa da wannan yarinyar ba, kusan one week kenan kullum a cikin gidan nan take kwana. Saboda me zai yi min haka? Ko dan bai ɗauke ni da daraja ba?" Dad ya ci gaba da zazzaga ruwan masifa. Momi ta matso kusa da shi ta dafa kanshi ta ce, "Haƙuri za ka ci gaba da yi, ka san halin yaran zamanin nan, ka haife su baka haifi halinsu ba." Adam dai yana tsaye sai wani cika yake yana batsewa. Mom ta ce, "Ka baiwa daɗin ka haƙuri, kuma maza ka fitar da yarinyar nan daga cikin gidan nan. Mai gadi, ka yi haƙuri ka ci gaba da zama akan aikinka." Momi ta ja hannun Daddy suka koma cikin gidan inda suka yada zango a cikin falon Daddy. Ta zauna kusa da shi tana ba shi haƙuri akan ya rinƙa bin Adam a hankali. Yanzu tsakaninsu da shi Daga nasiha sai lallashi. Dad ya ce ƙarya yake, domin ko ba a haifi ɗan da zai ringa lallashin shi ba, dole ne ya bi abin da yake so. Momi ta ce na san da hakan, amma kai ka yi haƙuri. Alero ta nace a dole sai ta shiga gun Momi ta gaishe da ita. Dole Adam ya yi mata jagora, ba dan ya so ba, saboda ya san abin da ya faru tsakaninsa da mahaifansa. Momi tana zaune a lokacin Daddy ya fito. Alera ta isa gun da Momi take zaune, ta zube a ƙasa ta gaishe da ita. Momi ta amsa, duk da dai bata saki fuskarta ba. Alera ta ce, "Mom, ko da akwai aikin da zan yi miki?" Mom ta ce, "A'a." Alera ta nace sai da ta shiga bedroom ɗin Momi ta gyara mata shi tsaf, sannan ta fito falo, nan ma sai da ta gyara mata shi tsaf. Adam ya ji daɗin hakan domin ya ga kamar Momi ta ɗan rage tsanar da take mata a lokacin da suka fara zuwa da ita gidan. Alera ta ma Momi bankwana akan hanyarsa ta zuwa hotel. Alera take yaban halayen Momi. Adamsu ya ji daɗi game da yin murmushi. Kin san Mom tana da kirki, ban san me yasa ba da na zo da maganar ki bata yi accepting ba. Alera ta kalle shi ta ce, saboda ni ba addinin mu ɗaya da ku ba, shi yasa ma suka ƙi amincewa da maganar mu. Ko babanka na lura shi ma ba ni ce yake ƙi ba, addini na ne da baya so. Adam ya jinjina kai ya ci gaba da cewa, to ai kuma addini na bai hana na aure ki ba, sai dai idan akwai wani dalilin nasu na daban. Haka dai suka ci gaba da tattaunawa a tsakaninsu har zuwa lokacin da suka isa hotel ɗin. Ya faka mota suka fito zuwa ɗakin da ya kama. Alera tana shiga ta faɗa akan gado ba tare da ta cire koda takalmin da ke kafarta ba ta ce, "Wash, duk na gaji." Adamsu ya harare ta game da cewa, ai duk ke ce kika ja min hakan. Alera ta murmushi ta ce, ai mamanka mamata ce. Adam ya ce, wannan haka yake. Ya cire kayan jikinsa ya rage daga shi sai singlet sai wando short nika. Ya haye akan gado yana sauraron sautin kiɗa daga cikin wayarsa. Alera tana fitowa daga wanka ta ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. Ta je ta buɗe, ganin wata budurwa tsaye ya sanya ta ji gabanta ya faɗi. Ma haɗu da ku a kashi na 7 insha Allah. Kai dai ku manta ku yi mana subscribing, ku yi like, ku yi sharing da ban ra'ayoyinku a comment, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.